Jamila, me ya faru? Menene? Eh?
Na zauna zan yi sallah ne mafarki wai yana cikin wahala za su kashe shi.
In Allah ya so ya da ba abin da zai same shi, ba za su taba kashe shi ba da ikon Allah. Ga kuɗi nan an ajiye, da zaran sun kira za a ɗauki kuɗin a kai musu. Saboda haka kin gaji, ki tashi ki je ki samu ki kwanta a ɗaki ki huta. Kin ji ko? Tashi tashi tashi. Ki shiga daga ciki.
Ina habibi na zo na ganka an gona, babu tabbaci gona ne Jamila zo gona.
Hello sir. Wallahi har yanzu ba mu same shi ba. Amma yanzu nan na baro gurin da aka ce, amma ya bar gurin. Gani nan na zo ban same shi ba. Okay sir. Okay sir. Insha Allah za mu ci gaba da bibiya. Okay.
Aha, corporal, ya ake ciki?
Lai.
Akwai wani kun samu wani information ɗin ne akan Kamal?
Yanzu dai muka gama waya da Shaibu. Insha Allah za mu ci gaba da bibiyan inda yake gudanar da al'amuransa.
Good, very important. Lalle lalle ku yaka domin muna buƙatar haka. Domin a yanzu shi Kamal yana cikin wani mawuyacin hali ne, domin yana cikin tsaka mai ruwa, yana cikin ruwa. Kuma sa'ilin nan alƙalaman dukkanin bincikenmu ya nuna yanzu yana kansa. Saboda haka it's very important.
Yes sir.
Sa'ilin nan secondly, ina so yanzu ka tafi wajen Sharif. Akwai information da nake so ka gathering ka kawo min yanzu yanzu nan.
Okay sir.
Isa noda za ka yi tafiya.
Har yanzu shiru ko ba su kira ba ko?
Ba su kira ba, kin ga wayar ma kusa da ni tun ɗazu na zira mata ido.
Kar ki damu, insha Allah da kansu za su kira tunda neman suna son kuɗin.
To Allah ya sa. Au, kin ga ma suna kira.
To an samu gani, an samu ji abin da za su ce.
Salamu alaikum.
Ina kuɗinmu?
Eh, ga kuɗin nan an haɗa.
Kin yi kyan kai, kuma kin taimaki mijinki. Dan da yanzu awanni ne ya rage masa ya fara amsa tambayar kabari.
Ke na gode, ya za a yi da kuɗin?
Kawo mana su za a yi. Duk wanda zai kawo mana kuɗin, ki ba shi wayarki, domin da isa za a yi masa kwatancen inda zai kawo kuɗin. Kina ji ko?
Eh, ina ji.
Idan kuma kika sake aka shigar da magana kawo kuɗin wajen 'yan sanda, to ke ma kin sani.
A'a, babu wanda ya sani, kuma babu wanda zai sani.
Kin yi kyan kai, yanzu a to da kuɗin wajen ƙauyen Mincika,